Hangen dala ba shiga birni ba.
Rashin kuɗin ƙananan hukumomi ina kawo matsala a Najeriya.
Da haƙƙi ya biyo su sun aibace shi akan ya zuba iyalansa a ciki. Zo ka faɗa ma a gwamnati iyalai nawa ne.
Shi yasa gara ka mai da hankali a sarkin yaƙin ka na APC, dama jam'iyya ce ta waɗanda suke raunana marasa ƙarfi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta karɓi koken al'ummar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji na jihar Zamfara da suka rubuta, wanda a ciki suka buƙaci hukumar da ta dawo da wakilinsa na majalisar tarayya Honorable Aminu Sani Jaji sakamakon rashin tabuka wani abin kirki a waɗannan yankuna. Yayin karɓar waccan takarda dai, shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya buga mata stamfi tare da sanya hannu na amincewa da waccar buƙata. Cikin takardar dai da al'ummar suka gabatar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ci gaban yankin, wato Honorable Bello Mahmud Birnin Magaji, da kuma sakataren ƙungiyar Comrade Mustapha Ibrahim, sun bayyana cewa baya ga raunin wakilci da suke fuskanta, akwai kuma rashin sharɓar roman demokaradiyya da al'ummar ƙananan hukumomin suka ce sun ji shiru. A don haka suka ce ya zama wajibi su sanar da hukumar zaɓe wajen dawo da wancan wakili tare da tura wanda suke ganin shine mafita ga al'ummar ƙananan hukumomin. Kazalika cikin abubuwan da suka gabatar wa hukumar zaɓen akwai katinansu na zaɓe domin gabatar da kwakwaran bincike wajen dawo da wakilin nasu Honorable Aminu Sani Jaji. Da alama dai an fara zuwa wannan gaba ne duba da yadda wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da kokawa. Ko da dai al'ummar jihar Zamfara na wannan kiran ne daidai gabar da nan Kano wasu mabiya jam'iyyar NNPP irin su Mubarak Alhaji Daniya ya da kuri ke shigowa tare da nuna nagartar wakilcin nasu jagororin, musamman a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
A madadin wannan ƙungiya ta mu ta Garin Malam Kwankwasiya Media Forum, nake yaba dukkanin jagororinmu na karamar hukumar Garin Malam bisa sauke nauyi da tsayawa tsayin daka da suka yi wajen ganin palliative ya shiga har cikin 'yan dangwale, kamar irin su shugaban jam'iyya ta Shehu Makaro da soja ɗan yayya da kasoye, da kuma mai gayya mai aiki ciyama mai girma ciyama ɗin Garin Malam Kanal Usman, da bayis ɗinsa Nura Tasu, tare da sakatare nasa Barista Aminu Salisu Kadawa.
Wasu suna kuka da raba palliative ɗin nan, sun ce iya iku iku kuka raba palliative.
To ko iyaka imu imu kai mun dan mun wa 'yan dangwala abin da suke so, kuma mun fitar da su hakkin su a bisa abin da mai girma gwamna ya bayar, ya ce kuma daman har 'yan akwati za a ba. To don wannan muna yaba musu akan wannan abubuwa da suka yi. A nan ma nake ƙara yabawa mai girma ciyaman bisa sauke nauyin da ya yi na ba ma naira 50,000 50,000 ɗin da mai girma gwamna ya yi, da bayas ɗinsa Nura Tasu. Nake yabawa dukkanin kansilolinmu na ƙaramar hukumar Garin Malam, musamman ma na kansila na Works Albusari Ayuba, da kuma Badamasi Gambo kansila na muhalli, da kuma takwaransa na garin Ciromawa Usaini Isiyaku, musamman ma na gari na Sabitu Liman ya da kwari, bisa jajircewar da suke wa 'yan dangwale, bisa sauke nauyin da suke na tiritiri da komai dare komai rani, duk lokacin da ka kira su za su zo su amsa, ko ba kuɗi ka amsa mutum buƙata. Wannan ita ce ake nema a Kwankwasiya. Mu wa'annan jagororin kamsiloli da musamman ma da na lafiya Safwan na garin Garin Malam, muna godiya akan wa'annan abubuwa da suka yi.
Mubarak Alhaji Daniya ya da kwari kenan daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Kuma gabanin mu baro wannan ƙungiya, bari mu ɗauke kalaman shugabanta, wato ɗan Miji Suya Gora, wanda ke wani martani ga ahalin siyasar ƙaramar hukumar Madobi.
Musa Ilyas Daburau, dama a siyasance ai ta riga ta kare ma, domin ka zo ka yi kulle-kulle, musamman abubuwan da kuka zo ka shuka a Madobi Local Government, musamman gonakin al'umma da burtali da labuka wanda kuka zo kuka yi abin da kuka yi a Madobi Local Government. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah saka ma da alkhairi, bisa file da ka ɗauko na wannan wanda aka yanke yanken nan, ka ɗauko shi dukan wani kantoma na local government ije ya bincike a Kan daji ko burtali ko kuma wani guri da aka sayar shi ba bisa ka'ida ba, wannan ma abin ayaba ne. Kaga wannan ta tabbata, kaga shi irin su Musa Iliyasu, kaga sun shiga halin haula'i a siyasa.
Bari tun da zargi ake.
Abubuwa ne a buɗe. Yanzu shi Musa Iliyasu, banda labukan nan, banda burtali, banda gonakan al'umma, akwai zargi mai ƙarfi wanda yake transformer guda ce a Agalawan Kafi a Madobi Local Government da mutanen nan neman taimako suka je na naira 20,000, ce a bashi wannan transformer zai ba su sabuwa. Har yanzu magana da ake babu sabuwa, babu tsohuwa. Kaga an ɗauko wannan layin, shi irin su Sunusi Siraja Kwankwaso kotun koli, kaga dole ka yawa mai, domin duk abin da Sunusi Siraja yake yi yana yi ne dan al'umma, dan talakawa, ba wai dan aljihunsa yake ba. Saboda ka ni yanzu a jihar Kano, in ka ɗauke mai girma injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ɗauke mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Alhaji Abba Kabiru So, to sai ka ɗauko Sunusi Sirajo kotun koli, domin shi yake ƙoƙarin ya ga ya shirinta al'umma, ya taimaki talakawa. Kuma shi Sunusi Sirajo shi ba hasara ce a gabansa ba, shi ƙoƙarin shi a taimaki al'umma. Da wannan nake so in tabbatar da cewa yan majalisun jihar Kano gabaki ɗaya ya kamata fa su zo su koyi da Suleiman Mukutar dan malam jikan malam, domin kakka manta fa duk yan majalisun jihar Kano ba wani ɗan majalisan jiha wanda ya kawo abubuwa na ci gaba kamar Suleiman Mukutar dan malam jikan malam, da yazo ya haɗa mutane ya ba su kuɗi jari wa nasu taimaki kansu. Tashin farko ya yabi mutum 200, ya kuma ɗiban mashina ya ba al'umma, ya kuma zuwa ya ba da motoci sababbi ga daga dan majalisan jiha nake ma fa, ba wai sanata ba. Sannan ya kuma zuwa ya zo ya gina masallatai da islamiyu at least a Madobi Local Government sun kai guda 10. Ko sanata ne wannan aikin sai kai ba mai. Saboda haka mu ba yan jagaliya ba ne, wannan ƙungiya ta mu fa ba wannan muke tsoro a harkar nan. In kai za mu ce kai, idan baka yi ba za mu ce baka yi ba. Ka ɗauko kuma mutane wanda suke hidimtawa da kuɗin su na kasuwanci. Idan ka ɗauko irin su Alhaji AA Karansi Kumbotso, dole kai ba mai. Idan ka ɗauko irin su Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, mutane ne wanda suke ƙoƙarin taimaki al'umma. Mai girma gwamna, wannan stadium din ya kamata a dubi girman Allah a dawo da ita Madobi Local Government, don mu a Madobi Local Government babu wani abu babba wanda za a ce an kawo shi Madobi Local Government. Idan aka kawo mana ita, to kaga an taimake mu.
Dan Muji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, matashi Aliyu Ahmad Ali Baba ne ya shigo da yabo ga jagororin jam'iyyar a madadin ɗan takararsu na kansila.
Ai ka san tafiyar mu tafiya ce ta Aluja a ƙarƙashin tafiyar mu ta Honorable Naziru Baladale, mai nema a sahale masa takara ta kamsila a ƙaramar hukumar Kumbotso a onda dan Maliki. Ga mun wa yake fitowa yake irin aikata alkhairin da yaron yake yi. Ai in kana buƙata ka aikata alkhairi, annabi ne da kansa yake cewa zuciya tana son mai kyautata mata, tana kin mai munana mata. Ni dai yanzu na san da za a tara jama'ar dan Maliki Wat a ajiye wannan yaro Honorable Naziru Baladale, a ce su zaɓi gwani, su zaɓi wanda zai kare musu mutuncinsu da martabar su, kasan shi za su ɗauka. Ya ce mu shigo straight mu zo mu yi gaisuwa ga jagororinmu na jam'iyyar mu ta NNPP. Mu fara da kakan Madugu, mu fara da kakan Madugu shehin malam akar makallahun ɗariƙa irin ta NPP. Sannan ya ce mu zo mu gaida honorable, wato mai girma gwamna, farin gwamna, jakadan gwamna, irin ayyukan alkhairin da suke yi da shi da mataimakinsa Comrade Amina Abdulsalam a iya shekara ɗaya. Kai kaga babu inda ba a taɓa ba. Ko ina kake buƙata a birnin jihar Kano sun taɓa su a cikin shekara ɗaya, sun yi gyararraki. Yanzu abin da zai burge ka a wannan tafiya ta farin jakada wa farin gwamna, farin alkhairi, nurin ala nurin, Allah ya kara gwamnan lafiya. Ya ce ma'aikata za mu taɓa yanzu a inga ɗiba, ana ɗiba, ana ɗiba, ana ɗiba, saboda akwai ma'aikata a ƙasa. Ya ce za mu ɗiba, mu ɗebi ma'aikata. Wannan aikin alkhairi ne da muke buƙata. Malam Abba Gida Gida, ka ci gaba da yi, kuma muna taya ka addu'a Allah ya baka ƙarfin gwiwa na yin. Za muke kira jagororinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso, irin su Honorable Mudassir, irin su Honorable Dan Kawu, ƙarƙashin tafiyar mu ta Honorable Naziru Baladale, yaro idan Allah, yaro idan manzon Allah, ya ce mu je mu ƙara tunasar da su, har da Honorable Rufa'i Sani an ga ce mu tunasar da su. To yaran nan yanzu an yi qualifying, ya ilahi sun faɗi. Honorable Naziru Baladale ya taimaka a qualifying 1,000, 2,000, ya taimaka a placement, ya taimaka ya ba wa sama da mutum 700, 600, ya tallafa musu.
Matashin ɗan siyasa kenan Aliyu Ahmad Ali Baba, wanda fitarsa ke da wuya sai muka ji Honorable Rabiu Abdullahi ɗan Sha'i, hadimi ga Honorable Nura Husainin Kwankwasi, yana ci gaba da tallata nasa gwanin a zawarcin kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Ita gaskiya sunanta gaskiya, haka zalika ita ma ƙarya tana nan a matsayin sunanta na ƙarya. Mu abin da muka faɗa a siyasa ba laifi ba ne idan ka zo da naka, mu ma muka zo da namu. To mu al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado mun yadda, mun gamsu, mun ce ga ɗanmu mai ƙaunar mu, mai san al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado. Ba kowa ba ne wannan, shine SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gadanawa. Ni kuma na yadda na gamsu.
Su duk abin da al'umma suka zo da shi, ina da yaƙinin cewar ba zan bi abin da yake na son zuciya ba, zan bi abin da al'umma suke ƙauna. To Honorable Muhammad Sani Salisu Rimin Gado, lokaci yayi wanda ya zama wajibi da wani raba-raba da wani komawa gefe da kake, ya zama wajibin ka zo ka amsa kiran al'ummar karamar hukumar Rimin Gado, domin talakawan karamar hukumar Rimin Gado da al'umma na karamar hukumar Rimin Gado da 'yan siyasa na karamar hukumar Rimin Gado, ina tabbatar maka sun buɗe idan su tar, sun hango ka kai ne amsa a 2024 a wannan karamar hukuma tamu, domin kai ne idan Allah ya baka wannan karamar hukuma mun tabbatar ba za ka saci kuɗin mu ba, ba za ka wawashe kuɗin local gamman ba, ba za ka zo ka ce kanka za ka gina da 'yan uwanka da sauran wasu mutane naka ba. Al'ummar karamar hukumar Rimin Gado za ka kalla da talakawan karamar hukumar, kai musu aiki lillahi wa billahi.
An ce fa akwai wanda ya fi shi cancanta a Rimin Gado.
Ni abin da nake faɗa maka har kullum, ai duk wani wanda zai zo yayi wata magana akan SSA Muhammad Sani Rimin Gado ba ta tasu muke ba, domin kai da ka jin maganar Rabi'a Abdullahi Dan Shayi, ka san dan siyasa ne ni, kuma cikin jagorori nake a karamar hukumar, kuma ni a grassroots nake siyasa tun daga mataki na chapter da mazaɓa har ka taho local government har ka zo state. Kuma wannan zance na SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado ba daga bakin wani aka fara jin sa ba fa, ni ne na ce na yadda na gamsu al'umma sun ce shi suke so, ni kuma na zo na ce talakawa muna gode muku domin yanda kuke taiwa SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado addu'a ta fatan samun nasara cikin yardar Allah a dukkanin al'amuran da muka sa a gaba. To ga albishir zami muku, alfarmar annabi a gurin Allah, idan kaga mutumin nan bai zama shugaban karamar hukuma ba sai dai in Allah ne ya tsara haka.
Sai dai kalaman na Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi na zuwa ne gabar da muka jo Honorable Musa Dan Zaria na jam'iyyar APC na ci gaba da ajiye ayar tambaya dangane da batun ilimi a jihar Kano, ko da dai ya fara ne da maganar jam'iyyarsa ta APC.
To da farko dai muna yaba ainihin shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya Tabla Umar Ganduje, duba da yadda jam'iyyar APC ta mutu goma shi kasancewa an samu jajirtaccen shugaba. Wannan abu ya kamata kuma mu yaba wa shugaban kasa duba da yanayin yadda ya waiwayo arewacin Najeriya samar da abubuwa na more rayuwa. Wannan abin kai ba masa komai wa Allah subhanahu wa godiya, kuma mu ƙara jajanta al'ummar jihar Kano, musamman wannan gwamnatin da
Wai gabanin mu dawo kanan, a tsawon shekara guda da gwamnatin APC ta yi a ƙasa, me al'ummar arewacin Najeriya za su kalla su ce sun samu tagomashi daga sama?
To da farko dai mai girma shugaban kasa, in baka manta ba, ya zo ya samu abubuwa waɗanda suke a gwamnatin baya an bijiro su, irin kaman hanyoyin nan wanda aiki ya tsaya ana yin sama, daga ƙarshe da ya shigo kaga yanda ya samar har zuwa hanyar Kano to Abuja ɗin nan ka gani. Sannan ya zo abin ta goma shine abin da yake damu mu tsaro a arewacin Najeriya. Aka zo aka haɗa mu aka zaɓo mana jajirtattun 'yan asalin arewacin Najeriya da ministan tsaro da babba da ƙarami. Aka samo da security advisor wanda yake ɗan arewacin Najeriya ne. Kuma zuwa yanzu ina wajibi mai Allah subhanahu wataala godiya, kuma muna ganin canji matuƙa domin mutanen nan suna yin daidai gwargwado, kuma da izinin Allah kamun gwamnati nan shekara 4 ta ƙare ya ɗora, da izinin Allah za a kai ga matsaya kuma za a samu abin da ake nema cikin kudurar Allah. To jihar Kano kamar yadda muka daɗe muna jajanta mutane duba da yanayin yadda mun san gwamnatin yadda ta zo a baibai, kuma muna zargin dama haka za a kasance. Abin takaici lokacin da mai girma tsohon gwamna yake gwamnatin jihar Kano aka zo ɗalibai suka samu, kuma abin takaici shine gwamnatin jihar Kano ta ikirari ta cika baki cewa an samu kasafi mai nauyi wanda aka zuba a harkar ilimi. Abin kaico, abin takaici, ƴaƴan talakawa gashi sun faɗa a wannan jaraba. Zuwa yanzu gwamnati ta kasa, ba abin da aka yi wanda zai nuna wa cewa ɗan Najeriya ko ɗan jihar Kano an taimake shi. Abin takaici ruwan rusha ya gagar mutane, amma sai na ji wasu daga cikin gwamnati wanda kana ganin su kamar in ka gansu in suka je maka zaka ce su wuce su limanci saboda kana ganin su kamar dattawa ne. Ka zo ka aibaci gwamnatin baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan ruwan sha, wannan akwai rashin ta ido ko babu komai ga mutumin da zai faɗa abin da gwamnatin baya ta yi. Tsohon gwamnati Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi da haki ya biyo su sun aibace shi akan ya zuba iyalansa a ciki. Zo ka faɗa ma a gwamnati iyalai nawa ne kai ta zama ma daga buhu sai tukunya, wato ainihin kowa da kowa nasu.
Kalaman na Honorable Musa Dan Zaria na zuwa ne daidai gabar da Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadu ke mamakin wasu abubuwa da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC, musamman zargin mayar da wasu 'yan mowa da 'yan bora.
Ina kira da jam'iyyata ta APC, wani abu da yake bani mamaki a lokacin da ni Ɗayir Mai da ne magana akan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai da wasu suka ba AA Zaura umarni da dama a wajen dakatar da Ɗayir Mai Wuddadu, wanda har a kafafen yada labarai aka fito aka sanar, kuma aka yi hangin ɗin albashi na wajen wata 3 ban samu salari ba saboda na yi magana akan tsohon gwamna. Amma abin da yake bani mamaki yau, a cikin mutanen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wani ya fito ya taɓa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gawuna shi ma sai ya fito ya barranta kansu da wannan, domin wanda ya turo mutumin da yake diet ɗinsa ne, kamar yadda AA Zaura ya turo diet ɗinsa wani tun suna ƙuruciya a Ado Abdullahi Amu, haka shi ma ya turo Badaru. Amma abin takaici shine yanda ake fitowa daga sunan mutanen Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake taɓa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, har ake cewa ma an kori shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna daga cikin jam'iyyar APC, amma jam'iyya bata ɗau mataki ba. Wasu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba su fito sun barranta Dr.
Abdullahi Umar Ganduje da wannan magana ba. Wannan shine yake bani mamaki a cikin jam'iyyar APC, nake ganin akwai sakaci a cikinta.
Amma idan kana faɗin haka, wani ba zai ce wata fitina kake so ka kunna tsakaninsu ba?
Ba wata fitina, magana ne na yabi gwamnan jihar Kano akan abin da na san cewar mumini ne Allah yake bashi dama yayi wannan aikin. Ya zo yayi aikin da na ga ya dace, kuma wanda a raina ni a ra'ayina ina son in ga mutumin da yake tausayawa marasa lafiya, yake kuma zuwa ya jibanci al'amarinsu, kuma kowa ya san aiki na ne. Dan na yaba wa Abba Kabir Yusuf akan wannan, ba zai sa a gaya wa AA Zaura cewar lalle lalle sai an sake dakatar da Ɗahir Mai Wuddadu ba, kuma in ci gaba da jin tsoron ku ko ina shakkar ku akan doron ƙarya da kuke kansa.
Dahiru Ahmad Mai Wudda da kenan hadimi ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Daga yankin Kano ta Kudu kuwa, Sani Yalo Gurji ne ke ƙara yabo ga wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ina kira da al'ummar Kano ta Kudu, musamman malamanmu na Kano ta Kudu da talakawa na Kano ta Kudu da iyayenmu mata masu ƙuri'a, wanda muka yi kira kuka amsa, muka ce a fito a zaɓi Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda mun masa kyakkyawan zato, mun masa fata na alkhairi, muna yi masa tunanin cewar in Allah ya dadde halin da muka shiga irin na siyasa a Kano ta Kudu, to zai zo ikamo bakin zaren a warware. Allah mun gode maka. Wannan ƙudirin da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ikawo a majalisar dattijai, ƙudiri ne wanda ya shafi talakawa, ƙudiri ne wanda ya shafi al'ummar Najeriya, ƙudiri ne wanda ya shafi dimokuraɗiyyar Najeriya, wanda zai farfaɗo da dimokuraɗiyyar Najeriya. In Allah ya tabbatar da wannan ƙudirin na mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, to mai girma sanata, ka gama wa mutanen Kano ta Kudu komai, ka sauke nauyin da muka ɗora maka. Jin daɗi na, mai girma sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce mai girma sanata Barau ina gurin nan, kuma Barau ya karɓi abun nan da kyakkyawan niyya, kuma Barau ya gamsu da abun nan. Shi isa kullum nake cewa shi mai girma sanata Barau sanata ne, mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila sanata ne. Dan haka ba abokan faɗa bane, mutane ne 'yan jihar Kano wanda ya kamata ku tsaya ku haɗa kanku a nemo abubuwa na alkhairi, a nemo abubuwa na ci gaban mutan jihar Kano, a kawo shi jihar Kano, a kawo shi cikin Najeriya, a ce ku ne silar wannan abin arziki da ya shafi 'yan Najeriya. Sannan ne kira da gwamnonin Najeriya, in kira da shugaban ƙasar Najeriya Ahmadu Bola Tinubu, ku kuli ƙudirin nan na Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila da kyakkyawan niyya. Ƙudiri ne wanda ya zo da shi da niyyar a taimaki dimokuraɗiyyar Najeriya, da niyyar a taimaki 'yan Najeriya, da niyyar a zauna lafiya a Najeriya. Rashin kuɗin ƙananan hukumomi ina kawo matsala a Najeriya.
Sani Yalo Gurjiya kenan ɗan siyasa a jam'iyyar NNPP. NNPP da SA Gamboli ya ja yanke cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ciri tuta dangane da batun samar da ruwan sha a jihar.
Duba da yadda ya ga taɓarɓarewa harkar ilimi, jiya ya kafa kwamiti mai tsauri akan ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. To mai girma gwamna, ka fitar da kanka kunya kuma ka fitar da al'ummar jihar Kano kunya. Mai girma gwamna, mutanen Kano su ne maka godiya yanda ka kafa kwamiti mai ƙarfi wanda zai kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a jihar Kano. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, talakawa sun ga ruwan sha yanzu yana zuwa sako da lungu na jihar Kano.
Gaya mun unguwa guda ɗaya wadda suka ga ruwan sha.
Kamar inda na fito daga karamar hukumar Gwale, Goron Dutse suna samun ruwa, Mandawari suna samun ruwa, Ɗan Dago suna samun ruwa, uwa uba ni da na fito daga Ja'e. Alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amma Gamboliya, wannan fa batun ruwan shan fa abu ne a zahiri, al'umma suna gani. Anya al'ummar jihar Kano ko ba za su ma alƙalanci?
Ko iya wannan da ka ɗaukan muhimmanci da mai girma gwamna yi akan maganar ruwan sha ya ciri tuta, kuma mune maka addu'a mai girma gwamna Populous saboda ikon Allah. Kuma anan muke kira ga mutanen jihar Kano su ci gaba da wa mai girma gwamna addu'o'i da fatan alheri. Yau ka dubo ma'aikatan lafiya ƙarƙashin kwamishinan arziki, kwamishinan ɗan albarka Honorable Dr. Abubakar Labaran. Ma'aikatan lafiya Labaran inda ka san na'ura ce take juya jikinsa ba numfashi ba, inda yake zuwa aiki yake aiwatar da aikace-aikace a local government 44 a ma'aikatan lafiya. Kaga Ja'in ko iya nan Abba ya fidda mutanen Kano kunya. Kuma yanzu a ce daga duka ɗaya Musa Iliyasu ɗan ƙauyen mu da Burau sai ka saka kuka, ai ne mamaki da ka ajiye rawanin ka ka gudu ka bashi.
Gamboliya Jayan kenan hadimi a kunshin gwamnatin Kano. Nan gaba kaɗan za mu waiwayi ɓangaren gyaran dokar masarautun Kano, wanda a wannan rana ya tsallake karatun farko a zauren majalisar dokoki. Amma gabanin wannan bari mu leƙa siyasar masana'antar Kannywood, inda darakta Ismail Khalil Ja'en ya shigo da taya murna ga Malam Ismaila na Abba Afa Kalla bisa wani tagomashi da ya samu a kunshin gwamnatin tarayya.
To alhamdulillah, na zo na taya tsohon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismail na Abba Afakallah, bisa wannan babban mukami da ya samu daga gwamnatin tarayya a matsayin jami'ar Dutse. Tabbas wannan mukami da aka bashi ya cancanta, kuma muna taya shi murna, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Baya ga haka, muna ƙara godiya ga shugaban ƙasar Najeriya da ya bawa Ali Nuhu a matsayin MD na Nigerian Film Corporation. Wannan abu ne da ya nuna cewa wannan gwamnati tana yi da 'yan fim. Muna godiya, muna ƙara godiya. Zan yi amfani da wannan dama na yaba wa Sanata Barau Jibrin Maliya bisa namijin ƙoƙari da na ga yayi a wannan sati a mazaɓarsa na waɗannan katafaren motoci sama da guda 100 da ya kawo mazaɓarsa wani sufuri. Wannan abun a yaba ne. Tabbas Sanata Barau Jibrin Maliya ya zama zakaran gwajin dafi a cikin sanatoci. Kamar mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila yana iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya taimaki wannan masana'anta ta Kannywood, dan ko a kwanakin baya kafin azumi akwai mutanen da ya ɗauki nauyin musu gyaran idanuwa da waɗanda suka samu matsala a wani ɓangare na jikinsu, wanda a wannan lokaci ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ɗaukar ɗawainiyar lafiyarsa. Alhamdulillah, muna godiya. Daga ƙarshe ina kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya da a duba Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, a samu wata babbar kujera shi ma a gwangwaje shi da ita, saboda Excellency shi mutum ne na mutane. Wannan mutum idan Allah ya bashi dama, damar ba tasa bace, ta al'umma ce, dan yana yi ne ba dan kansa ba, dan al'umma. Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kowa ya san cewa ba dan kuɗi yake neman mulki a siyasa ba, yana neman dama ne dan ya taimaki al'umma. Kuma insha Allahu in Allah ya yarda jinkiri zai zama alkhairi ga Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Darakta Ismail Khalil Jayan kenan, matashi da ke taɓa harkokin siyasa a Kano. Babban labari da a jihar bai wuce batun gyaran fuska da yanzu haka Majalisar Dokokin Kano ke yi wa dokar masarautu ba, wanda a wannan Laraba majalisar ta yi wa batun karatun farko. Ko da dai hadiman gwamnatin irin su Honorable Bashir Sanata na cewa suna da abin faɗa dangane da wasu kalamai da aka jiyo su daga bakin tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Wani abin dariya na ji da akan ce wai yaro ya tsinci haƙori. Na ji Musa Iliyasu Kwankwaso yana maganar wai ya sauka daga sarkin yaƙi na wata masarauta. Dama me ya haɗa ka da zama sarkin yaƙi? Ai ko ni ɗin nan ba zan ɗauke ka zama sarkin yaƙi na ba, domin sarkin yaƙi ana lalubo mutumin da yake dakari, wanda yake garkuwa, abin tara yaƙi, wanda yake katanga, wanda yake wani ginshiƙin mutum mashahuri, amma ba a ɗauko rago ba. Shi yasa gara ka mai da hankali a sarkin yaƙin ka na APC, dama jam'iyya ce ta waɗanda suke raunana marasa ƙarfi, wanda in ka tsaya a nan sai mu ce dama zaren kalar yadin ne. Gashi nan yanzu tun kafin abin ya taso ka ga ƙura ta taso ka zura da gudu, wato komai ta fanjama fanjam. Wannan shi yake nuna cewa rashin ƙwarewa da kuma rashin dacewa da kai a matsayin wannan sarautar da kace an naɗa ka tun a baya.
Amma yanzu ya ce ya dawo sarkin yaƙin jam'iyyar APC, anya ba zai zama kamar watakila dan wani abu da kuke kallon zai kawo muku tarnaƙi ba?
To ai ita ma APC in ya ga ruwa zai ci ta, ajiyewa yake ya ruga da gudu. Ai sarkin yaƙi ana neman mutumin da yake ba maganar sauya jam'iyya ba, ai ba a haka.
Ya taɓa sauya jam'iyya ne?
Ai shi sarkin yaƙi dakare ake samu, jarumi, sadauki, ƙaƙƙarfa, wanda yake tsayayye, wanda in ya tsaya akan abu to sai abin da ya ture buzu naɗi, amma ba mutumin da daga
Bayan ga fa yadda ya zama muku kamar ciwon ido lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma lokacin wannan siyasa da ake gani da yayi magana jam'iyyar NNPP za ta fara wasu
Ko a jikinmu ai sarkin yaƙi ana son mutumin da in ya faɗi magana kaifiya maƙiya ma suna gasgata cewar in dai wane ne ya faɗi abu to gaskiya ne, sadakata. Kuma kai da za a yi wa aski daga shafar kai sai ka haurusa ihu. Shi yasa nake tabbatar da cewar kai ɗin nan rago ne, rago ko baya siyasa, rago baya yaƙi, rago baya sarkin yaƙi. Ka dawo mu zo mu gogar da kai a siyasa, ka zama jarumi, ka zama hero.
Sai dai kuma Honorable Bashir Sanata na bayyana hakan ne daidai lokacin da ahalin jam'iyyar APC irin su Alhaji Gida da Ahmad Satatima ke cewa suna da hanzari kan wannan gaba.
Ba a gyara ɓarna da ɓarna, abinda ake so ci gaba. Saboda haka wannan ƙudiri da majalisar dokoki suka kawo ta jihar Kano kan masarauta, ya kamata mu kalli daraja da martaba ta jihar Kano, mu kalli yadda bayan Allah suka ɗora ta akan girma da arziki da mutunci, mu kalli shi kansa mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji kansa da rahama, yadda ya tsaya tsayin daka wajen mutunci, wajen ci gaba da arziki mai ɗorewa a jihar Kano. Kullum addu'a sa kenan. To ni ina ganin in aka yi haka ba a taimaki jihar Kano ba, ba a bata wato ɗora ta akan a hanya mai kyau wadda 'yan baya za su yi koyi. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya kamata ka tsaya ka natsu, kana da alaka da masarautar nan, kuma mu 'yan siyasa abinmu na tenuwa ne, lokaci ne. Yau in ka duba har an cinye shekara ɗaya a mulkin nan, abinda za ka yi shekara 3 ka samu dama, shekara hudun nan in ka yi ta ka kuma samun huɗu, ba takwas ba kenan. In ka duba shi kansa mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, gwamna nawa aka yi ya zo ya tafi ya bar shi har sai da ta Allah ta kasance sannan aka canja. To ina ba da shawara a mai girma zababben gwamnan jihar Kano, ka tsaya ka natsu, ka nemi mutane masu hankali, domin Allah ne da kansa ya ce fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamu. Ka tattauna da mutane, ka samu masu shawara waɗanda za su baka shawara. Abin nan ba zai taimaki jihar Kano ba, ba zai nuna jihar Kano cikar mutuncinta ya ɗore ba. Wannan bayan Allah da Allah ya ba su dama a ƙyale su, mu ci gaba, mu kalli jihar Kano. Kana da ayyuka a gabanka da yawa waɗanda kake so ka cimma burinka wajen sauke nauyi. Duk wanda ba zai taimake ka wajen sauke nauyi ga al'ummar jihar Kano ba, ina ganin kai kanka ba mai ƙaunarka ba ne, ba mai son ci gabanka ba ne, domin za a wayi gari mulkin nan na siyasa ne, an zaɓe ka ka shekara 4, shekara 4 ta zo inda rabuwa Allah ya kuma baka dama ka kuma za ta ƙare. In ka duba yanzu daga 99 gwamna nawa an yi, Kwankwaso ya yi 4 ya tafi, Shekarau ya zo ya yi 8 ya tafi, Kwankwaso ya dawo ya ƙara 4 ya tafi, Ganduje ya zo ya yi 8 ya tafi. Yau ga ka kai ma haka za ka yi ka to abin da ka shuka na alheri, na kima da mutunci, na taimakon jihar Kano, shi za a riƙa tuna ka da shi, shi za a riƙa kallon ka da shi.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima kenan, tsohon hadimi a gwamnatin Gandujiya, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.